Yake masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka tafi saboda tangarɗar da muka samu, da fatan za a gafarce mu. Yanzu ko shirin namu zai ɗora. Barkamu da dawowa.
To, barkamu da dawowa. To a tiyu mun tare numfashin ka ɗazu kana magana akan irin yanayin yara da horar. Ya kamata ka ce yaran da sun kai 30 ko wasu guduwa suke koko?
Wayansu ka san ba kowa ba ne zai jimre wahala kuma da yanayin dokokin gareji. Ka san in mutum zai ɗauka dukiyan shi ya baka, to ba ƙaramin yadda ya baka ba. To ba zai yi kuma ka ɗauko yaro kuma daga gidansu ka ɗauko shi don ka kara mishi ilimi, ya zama ka yi mishi planning na abin da zai taimake shi nan gaba. Ya zo kuma ya ɓata ma mutum dukiyan shi, ko kuwa ya zo yana wasa da dukiyan mutane, kana gani ka ce za ka bari ba, kaga ba zai yi ba. To mafi yawan abin da ake samuwa kenan. Kuma da yaro in ka ce mishi bari, sai ga bai bari ba, ya yi, bai yi abin da ya kamata ba. To mafi yawan da ake samu matsala.
Amma kamar wani irin wasa da dukiyar mutane, ko ana zargin wani lokaci yara sai su ɗau motar ma su tafi yawo, ko irin wannan ne koko?
A'a, eh, gaskiya ana samuwa. In ka ga yaro ya ɗauka mota, ya danganta. More especially ka san in ka saba ba yaro mukullin mota, ka saba sake ma yaro, yaro ya tada mota har ya yi baya ya yi gaba da motar mutum, to a wancan gefen ne yake samun kofan har ya fita da mota. Amma ka ga in baka saba ba, ka ga shi bare ma fara wancan karambani har ya ɗauko motar dukiyar mutum ya ce zai fita da shi ba, tunda bai ga ogan shi yake ba. Amma dama in oga ya saba, to dole yaron ma zai yi, ko da ya zama mutumin kanshi.
Haka ne.
A wasu misali garejin akwai matsalolin da ake fuskanta, misali kamar irin na ko a samu yaran gareji misali sun ɗauki wasu kayayyaki misali na mota ko na makamancin haka, a je a sayar da dai sauransu, ko a neme shi a rasa. Shin kuna fama da irin wannan abu?
Eh, eh, ana samu irin wannan abun. Ka san matsalan irin wannan abun, ana samu ƙarancin irin problem ma daga wajen mai gidan ne. Mai gidan, ka san in za ka ɗauko yaro daga gidan baban shi ka kawo shi ka ci ka ajiye shi, kana so yaro ya tsaya a gun aiki daga safe har yamma, dole za ka kula da cin shi, za ka kula da shan shi, dole ne wannan. To yaro in ya zamana yaro zai zamana ba ka iya ka kula da wannan cin shi da shan shi, dole a samu wannan problem. Mafi yawan problem da ake samu. In wani sai ka ji yaro in ka same shi da wannan problem, in ka tambaye shi me ya kawo wannan matsala. Dan ni na sha zama da yara nan da mafi yawan wanda muke mu'amala da su, da yaran abokanan zama irin su akwai, ka san akwai painter, akwai panambita a wajen mu. To na sha zama da yaran da shike ina zaman ogan ma suna muna ɗan understanding da su. In akwai abin da an yi ba daidai ba, ina kiransu gaba ɗaya in musu magana, in musu kamar wa'azi akan yanayin yanda haka aka tashi haka mu ma an yi haƙuri da mu da su. In kira yaro in tambaye shi mene matsala, sai ya gaya mun gashi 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 gashi. Kaga ana samun matsala game da irin wannan abu. Amma in yaro zai ci ya koshi, yaro za ka sa shi ya yi zai yi, bari zai bari. Abin da baka sa shi ba ba zai taɓa ba. Abin da ka sa shi zai yi, to za ka gani an samu ɗan canji. Amma akwai irin wannan kuma wayansu yaran kuma suna zo da wani abun tun daga gida ne. Ka san an ce charity begins at home. To ka san akwai irin wani kanana ƙananan abu yaro in yana a gida, in ba a ce mishi bari ya bari, ka yi ka yi, to zai iya zama yaro har yaro ya girma masa ya ga ba sai ka ga wuya ya canja wannan akidan in ba ka yi da gaske ba.
Sai zai yi wuya ya canza.
Dan ni na fuskanci irin wannan abu ma ya kai guda biyu zuwa uku haka gaskiya. Kun yaro wanda har akwai wanda har na haƙuri da shi ma, na haƙuri da duk da dai baban shi mutum ne mutumi na gari, kuma baban shi ya soya wannan sana'a, amma yaron shi ba haka ba ne a tattare da shi, dan yana mu'amala da mutanen da ba shi ba. Na sha in dage in ɗan sa shi a hanya ya fahimci me rayuwa yake, amma shi ba hakan yake tunani ba. To muka zauna da baban shi na ce to kafin ya sa ni asara, ni zan iya yin haƙuri da shi.
To ɓangaren horo ɗin, kamar wani irin horo aka fiye sa yaro ne? Duka ne da belt, ko wani lokacin na ga a ce har da kneel down, a ɗora dutse a sa yaro ya ɗaga dutse.
Eh, eh, duk ake wannan abun. Ana sa yaro tsallen kwaɗo, ana sa yaro liddan, ana sa yaro ya tsaya a kan rana ba tare da ya komai ba.
Mm.
Duk ana sa yaro horo haka nan.
Mm.
Har ina akwai wanda muke mu'amala da su wanda suke in za su horar da yaro, maimakon su yi mishi punishment sai su ce sun ba shi sati ɗaya. Kaga sati ɗaya kuma yaro wani halin da ka fara ɗora shi a kai wanda kana tunanin
Mm. Ya fara mantawa, eh.
Zai iya mantawa.
wannan tunanin za ka ji wannan halin ya fara ɗauka, ka ba shi sati ɗaya sai ka ga ya je ka maka wani hali ma daban wanda
Eh.
Kuma ba ka san su waye wataƙila zai bi ba.
sai baka san ma su wane zai je mu'amala da su wanda zai je ɗauko wani hali daga wani gu ya kawo.
Eh. Mm.
Kaga an samu akasi. To eh, gaskiya horo ya fi ka dakatar da yaro ka ce mishi ka bashi suspension.
So horon dai ya fi ka dakatar da yaro.
Duk yanda yaro zai maka laifi, dama in kana mu'amala da Da mutane kuma kana mu'amala da yaro, dole sai an samu wannan akasi. To kuma dole sai kai, in kai mai gida ne, sai ka yi haƙuri.
Mm.
Kuma dole zaka kamar yanayin yadda in an ce maka za a baka yaro ne, dole kana buƙata ka ga maman shi, ka ga baban shi. Mafi yawa ni bana ɗauke yaro ma kaman sai an kawo mun mamar shi, sai an kawo mun baban shi kafin in ɗauke yaro.
Mm. Mm.
Dan abin da ya sa akwai wani hukuncin da uba zai iya ɗauka, uwa za ta yi ta yi fushi. Akwai wani hukuncin da uwa za ta ɗauka, uba zai yi fushi. Ana yawan samun wannan problem gaskiya kusan kullum.
Mm.
Shine kana ga yaran mu yanzu kuma mafi yawan iyayen mu mata ba sa son yaro su sha wahala. Kuma suna so yaron su ya samu kuɗi, kuma suna so yaro ya koyi sana'a.
Mm.
Kaga ba zai yi ba.
Mm.
To mafi yawan abin da ake samu kenan.
To akwai wata babbar matsala da take shafar ku masu aikin mota a nan Abuja na tashe-tashe daga nan wajen zuwa nan, saboda watakila ma waɗansu filayen na mutane ne, nan gaba kaɗan sai a ce an tura ku, ga kuma rushe-rushe, ga yanzu sabon minista Wike.
Wike.
Ya kuke fama da irin waɗannan?
Eh, gaskiya da ni ma na fuskanci wannan abun lokacin da ina area 1.
Mm.
Dan lokacin da ina area na fuskanci wannan abun daban-daban. Kusan kullum in kaman gobe za a yi demolition, za a gaya mana wani so sati ɗaya ma ya rage, za a gaya mana ranar da za su zo. Mafi yawa kamar ranar Asabar.
Mm.
Tunda normally suna da fixing date, fixing time suna da shi, za a ce mana ranar Asabar.
Mm. Mm. Eh.
To tun ranar Juma'a ko ranar Alhamis wani ya ɗan tattare abin da zai tattare ya ɗan parking a gefe. To amma gaskiya ni yanzu gaskiya alhamdulillah Allah ya taimake ni an samu canji.
Mm.
Gaskiya ba yanda A'a, gaskiya bana fuskanta wannan abun.
Yanzu ba ka fuskantar irin wannan?
Duk yanda inda nake alhamdulillah bana samun wannan challenge. Amma kuma gaskiya akwai mafi yawan mutanen mu wanda kuma ana samu ƙarancin lissafi ne da tunani akan wannan abun, har ya zamana in wannan demolition ya zo sai kaga ka yi asaran da ka kashe kuɗin rabin kuɗin da zaka je ka biya haya a wani gun da sai ka kana so ka gudanar da aikin ka, sai ka kashe kusan rabin kuɗin.
Mm.
Dan ana yawan samun matsala game da dukiyoyin mutane. Wani za ka gani mafi yawan mutanen mu na yanzu suna wani in ka kawo mishi gyara ne, in har ya san abun zai kashe 20,000 ko 30 ne, kuma in bai da wannan hanya sai ya ga ya bar maka motan kusan shekara ɗaya ma a gareji.
Eh, haka.
Eh, ana yawan samun wannan matsala. Kuma in ran da glass ya fashe ko wani abu ya ɓace kuma zai zo yana bare ma maganan abin da ya kawo motan ya gyara ba, zai kawo maka complaint akan abin da ya faru da motan shi ne.
Kuma zai zo ya
Kuma yana so ka biya shi.
Mm.
Kaga kuma an samu matsala inda ake samun wannan matsala.
Lallai kuwa.
To ni da na zo na diba na ga wannan abun yana yawan kawo matsaloli daban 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 daban. Duk da dai alhamdulillah Allah ya taimake ni dai ban yi facing wannan challenging wanda har zai kai ga in biya dukiyar mutum ba, to sai na kiyaye.
Mm. Eh. Kuma akan yi sata ma wani lokaci a sace mota.
Sosai ma.
Ya wannan ma yana shafan wasu makanikai ne?
Eh, eh, gaskiya ana sata mota haka. Aka ce mutane sun ce ana sata mota, amma gaskiya ni ban taɓa fuskanci satan mota ba.
Mm.
Dan abin da ya sa ina yawan ka san akwai yanda in ka ɗauka dukiyar mutum serious, to da wuya ka ga an samu wannan matsala.
Masha Allah. Mm.
Amma in ka ce wai za ka zo ka zauna kana ganin dukiyar mutum ba komai ba ne, za ka yi ka bar shi ma ka tafi gidanka ka je ka kwanta ba ka kulle ba ko baka duba a ina ne mukullin motar nan yake ba, waye parking nan motar nan, waye parking a baya, wane an bar shi ƙarshe a gareji, kaga dole a samu wannan akasi. Ko ka ringa ganin bakon mutane a gun aikinka yau da gobe baka san ma ba wai bai da wani sana'a, kawai ya zo yana zama a gun ko kai ba wani mu'amala kuke da shi ba, kuma ba wani anguwa ne ya haɗa ku ko kuwa ka san shi sosai ba, sai ka ga yana to mafi yawan inda ake samu wannan issues ɗin.
Mm. Mm. Mm, mm. Ku ba kwa yarda da irin wannan?
Gaskiya ba ma yarda da wannan abun. More especially kamar ni bana ba da wancan daman da har zai iya zama.
Mm.
Dan ni haka ni na tashi tun a gun babanmu ban da aboki ma ni, ban da aboki, ban da aboki dan babanmu ya ce mafi yawan yin aboki ne ke kawo wannan matsala.
Mm. To. To, lallai fa. To yanzu sai kamar lokaci yana ɗan hararar mu, bari mu kalli abubuwa guda biyu kamar a cikin wannan aiki na mota, wani abu ne ya fi kawo kuɗi ne a cikin harkar makanikancin nan? In wani abu ne in ya lalace kuka fi jin daɗi duk da za mu ɗauke shi haka.
Gaskiya Malam Umar, gaskiya akwai abubuwa da yawa. Kaga mota, ka san an ce abun da ya fi kawo kuɗi a mota gaskiya suna nan da yawa.
Eh.
Gaskiya kuma ya danganta ne.
Na.
Dan akwai wani wanda za ka yi mishi abun da bai kai minti 30 za ka yi masa ya baka wani kuɗin da wanda ya cire inji ya saka ma bai samu wannan kuɗin ba.
Eh, ba
Ana samu wannan.
To ya danganta da mutumin da ya kawo ya
Ya danganta ga yanayin mutumin da ya kawo maka aiki. Eh, wani za ka yi ka cire mishi inji ka saka, ka yi komai, ka tada mota, ka gyara, ka siya bakin mai da kuɗin ka, kai kana Allah Allah ma ka samu wannan kuɗin da ka yi spending na su injin oil da su mai su dawo ma zai iya zama aiki balle ta ka zo batun maganan kuɗin aiki.
Eh. Su dawo ma. Eh.
Wani kuma in ka yi mishi wani abin daɗin da zai ji, zai yi encouraging ya kawo maka wani customer, ko shi baka samu a gun shi ba zai kawo maka wanda sai kaga ka samu wanda wallahi sai ya zama na aikin da kai za ka yi mishi ma ko da bai biya ba wani matsala ba ne.
Dan ya haɗa ka da mutane mafi yawan abin da na ta fama da shi kenan gaskiya, alhamdulillah.
Masha Allah. To masha Allah. Sai tambaya ta ƙarshe, ko da yake ban san ko abokin aiki na yana da wata tambayar ba. Ah, ya batun iyali?
A iyali alhamdulillah, ina da iyali, ina da mata, ina da 'ya'ya maza guda uku ma, alhamdulillah.
To masha Allah. Nan kai auren ko da su
Eh, gaskiya a nan na yi aure, a nan na yi aure, amma 'yar jihar mu na aura gaskiya.
Eh, to
Da na samu zama, na samu gida na wani, sai na ce to kaga kuma da yanayin mutanen da ke mu'amala da su sun manyanta kuma sun san me suke yi, kuma da sun diba da natsuwa na da suwawa sun ce ba zai ka zo na haka ba gaskiya. Ya kamata a ce kai maka zama kana da iyali dan za ka fi jin daɗin yanayin rayuwa, amma in kai kaɗai haka kaga ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Sun encourage na.
To ina ga Malam Abubakar akwai tambayar da zaka ƙara ko Daga lokaci yana hararan mu ƙwarai da gaske.
Ina ga lokaci. Yana hararan mu. Kuma kamar kayi ma yi tambaya ta ƙarshe dama batun iyali kuma 'ya'ya.
Eh, 'ya'ya uku.
'Ya'ya uku.
Ce eh, yana da 'ya'ya uku.
Gaskiya ina da 'ya'ya uku kuma ina gaskiya ina alfahari da su alhamdulillah, kuma ina hoping su ma makaniki ne.
A to.
Su ma Gadon kake so su ma
A dukansu. Har gadon za su yi, har na musu planning ma gaba ɗaya zai yi electrician, biyu za su yi makaniki. Kullum abin da nake sa musu akai.
To amma misali kai baka sha'awar su yaran misali su yi wani abu kamar cewa kai ma lokacin da kake yaro ka so cewa ka canja ka yi wani, ba za ka so a cikin 'ya'yanka
Amma mahaifi ya yi
Eh, gaskiya mafi yawan a yanayin yadda rayuwar da yake ciki sai dai a samu ci gaba, tun da ka san yanayin yanzu abubuwa tana ta canjawa daban-daban daban, daga wannan mota ana canja wannan mota, daga wannan mota har wannan, har wayansu suna ce a za da in an ce za a sa mota kwamfuta ma, wani in ka gaya mishi ma ba yadda zai yi ba. Amma yanzu kaga yanzu an samu experience, har wani mota ma za ka yi kasa shi a kwamfuta ka diba mene damuwan shi, ka yi fixing nashi, ka gyara. Kaga to a je nan gaba zai iya zama za a yaka mota da baya da inji ma zai zama electric. Kaga to in har an samu ci gaba, yaron ka kasa shi a boko ya dan fahimci wani abu a boko sosai, har ya zama ya kai matakin da zai iya zamana mota in aka faka mishi mota zai iya gaya maka ga damuwan mota. Kaga Ta hanyar zamani, eh, Sosai.
Ta hanyar zamani ma wato za ka iya sako yara.
Sosai.
To masha Allah, Allah ya ida nufi, kuma muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka ba mu a cikin wannan shiri. Da fatan muka sake gayyato ka kuma za ka sake amsa goron gayyata mu dora inda muka tsaya.
Insha Allah. Insha Allah.
To Malam Abubakar.
Ga masu kallon mu, saboda lokaci kuma duka-duka a shirin namu na Afirka Gari Ya Waye na wannan safiya zai da sa'aya, sai kuma mu tara gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu kan a madadin Abubakar Ibrahim Muhammad da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu ne wato Tijjani Umar Hammajam wanda aka fi sani da Tiyu, wanda yake gudanar da harkokin kanikancinsa a nan birnin tarayya Abuja. A madadin sauran ma'aikatanmu da suka naɗi wannan shiri yayin da Mr. Daniel ya sada mu da ku. A madadin su ni Umar Muhammad Gombe nake ban kwana da ku, mu kasance lafiya. Assalam.